Sanda da
Allah mana ma gafara.
Me ya faru? Wa ya taɓa mini kai?
Ban sani ba. Na ce miki ban sani ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ki ji tsoron Allah. Ki tuna zaki mutu.
Ban gane in ji tsoron Allah ba. Wace ce ke?
Dan Allah wace ce? Dan Allah wace.
Kamfanin SMR Media Concept suka zo muku da sabon labari na ban al'ajabi. Me ya faru?
Gaya mana menene ke faruwa.
Mene Musulma yake azabtar da ni da abin da ban san na aikata ba?
Komai ya farko zai yi ƙarshe. Ki ɗauki wannan abin jarrabawa ga Ubangijinmu.
Duk abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara wa ɗan adam sai ya ɗauke shi a matsayin shine kaddararsa ta jarrabawarsa ta rayuwa.
Lalle ku akwai lauje cikin naɗi.
Tsangwamar da mijinta ya sa mata shine ta rasa dalilin me ya faruwar haka. Kiyayyar da mijinta yake mata ta rasa dalilin menene faruwar haka. Shin menene daban tsakanin biri da kuma ababasa? Me ya faru?
Ta fi kowa sanin me yake faruwa.
Ban san komai ba.
Ya za ku dinga rena mana hankali? Komai da mu mutanen banza, mutanen wofi kenan.
Wallahi idan baka kuskura ka fito da maganan nan ka faɗi abin da Nabila take maka ba, in kai wasa zan tsine maka.
Me kuma ya zafi haka?
Me ya faru? Samar da labari Awal Uba Kwakwatawa, tsada labari Kawu na Lagos Kabara, shiryawa Awal Uba Kwakwatawa.
Wannan wace irin jarabawa ce?
Sha sha sha, mara mutunci, wawiya, butul kawai. Ai kai ne da kanka ka samu ɗanyen kara, ka daki kanka da shi, kawo ku dole ka ji zafi.
Me ya faru? Ba da umarni Salisu Ma'azu Rijiyar Zaki. Sai ku subscribe ku danna mana karawa a YouTube channel mai suna SMR Media Concept. A nan ne kadai wannan shirin zai riƙa zo muku. Tabbas bincike ne kaɗai zai baka dalilin ganin tsangwama da kuma ƙiyayyar da mijinta ya mata a dare ɗaya kuma a lokaci ɗaya. Mai ya faru?
Lafiya Hauwa. La ilaha illallah.
Kin tuwo a guri a wannan. Ya bata miki rai.
Ba tambayar ta za ta yi ranta. Mu da ta zo ta ajiye mana mota a bakin police station ta har su kama ta sa mu cikin wani yanayi. Abin da ya kamata a yi caji ta kenan.
Abin da ta ajiye mota. Baiwa Allah. Wata lura ce ta same ki ajiye mota a nan gurin. Sakina! Sakina!
Na'am.
Come this way. A ce wai har yanzu baka san yadda ake girki. Miya kamar an wanke kai. To gaskiya fi billahi Sakina, abin da ke min ya ishe.
Ka yi haƙuri ne. Wallahi ban san abin haka ba.
An ki a haƙura in baki sani ba kuma a yanzu kin sani. Miya sai ka ce ana kina gudu kike yi? Baki san yadda zaki zuba miya te kanshi kayan kanshi, baki san yadda zaki zuba kayan kanshi ba. Magin nan dunkule baka san yadda zaki bare shi ki sa shi miya ta kama baki ba. Kana sa miya kai ka ci kana cin magani. Me amfanin auren ki? Ka je ka kwaso rana, ka kwaso gajiya, baka san yadda za a warware maka wajen ciki gaba. Sakina, daga yau, ina mai ta yau na canja shekara daga gidan nan. Na sake ki saki guda.
Ka sake ni?
Saki guda.
Dama irin wannan ranar za ta zo tsakanina da kai.
Ga ta zo kuma na tabbatar miki.
Ba za ki sake gani na a wannan gidan ba, saboda akwai wacce za ta iya share min hawaye na. Mun riga mun shirya da ita. Ke kuwa in kin ga dama ki zauna ki idda. In kuma ba za ki iddar ba, to ki tattara koma ɗanki ki tafi gida can ki je ki abin da zai same ki. Wannan abinci kuma kya iya tafiya da shi can gidanku su samu su ci, domin dama ai ba ai ba. Ba wannan ya haƙuri wallahi. Wannan? Maganin wasu. Ai sa'in in ko kaki yi. Ina
Dakata kaga.
dukkan bukatun ki zan biya miki.
Dakata Hayatu, dakata. Kar ka kuskura ka hau min gado.
Ka gado an kama mana, to a ina ne mu kwana?
A'a. To sai me? Ka tafi ka je ka kwanta.
Falo? Yo ko buhun sukari ne ni kya kai ni falo? Sai ka ce buhun kwaki? Buhun kwaki ne ni?
Kaga. To dama kai kana nufin a wannan ɗakin zaka kwana? Ni wallahi tallahi baran kwana da kai. Tashi ka je ka kwanta a falo. Tashi ka fita.
Giya kika sha ko ƙwaya? Gaba ɗaya?
Wasa kake maka? Na ce ka tashi ka fita.
Na shanye wannan kuma ai na shiga uku. Yanzu dama cewa kai sai za a abin nan. To kuma Allah ya sa yanzu na sha rabi, yanzu na ƙara shanye wannan rabin. Ban wasu rogo ba sai dai a fara. Amma da
Wace sai shi ke sai ana kawai mun kashe shi.
Shiri na na farko.
Da idan an samu matsala da In ban da wannan hanya.
Akwai C, akwai B, akwai E, har Z.
Okay. Thank you. Ruwa ya ci. Kowa ya Allah ya
Eh?
Kin tabbatar idan yanzu aka kawo shi nan zaki maimaita wannan abin da ke faɗa? Yana ina ne? Za a iya samun shi a gida?
It's our duty. What? It's our duty to go and arrest him. He her husband. What? Her husband.
Bala!
Bala! Dauke! Yarinya kamar wannan zo da zama da duka.
Bala!
Yarinya kamar wannan ake za a
Gaza! Bala! Bala! Ka kalli matan nan da kyau. Ta kawo ƙarar mijinta. Za ku je ku yi arresting ɗin shi. Da kai da mutum. Yes. Ku tabbata.
Don't worry, sir.
What?
Don't worry, sir.
Don't
worry.
Now you are arrested. You hear what I'm saying about? Zai kashe ki ke.
Za ku tafi da kai da mutum. A tabbata.
Je, wato zai ragargaje ki.
Ranga-ranga za a tashi nan. Ranga.
Ai, wannan ba shi. Ka samu mace tana duka? Ah, ba. Ba, ba.
Ne? Nan ne?
A maganan da ka
Kai ke mutum kawai.
Simple and silent the kid.
Ubanka waye a Northern Najeriya? Ubanka waye a Northern Najeriya?
Banza ne, dan gidan banza.
To shikenan.
Wayo!
Ya.
Kun kashe mun miji, ai kun kashe shi, ni ba kashe shi na ce ku yi ba, ba ne.
Amma ce ga kamu.
A ni ba kashe.
Ya da daga kan yanzu wannan ba sai dai abun nan ba. Kindi.
Yawar Allah. Policeman not the kill somebody. But wannan shine silent and the 44.
Dukan makoshin magidanci. Saboda haka wannan ƙa'idar aikin mu ce haka.
Very nice indeed. Ah, ke. A samu lubara zuwa nan. Ko mai ruwa ya juye jarkokin mu zuba a cikin mu ga mai ruwa ta kana ruwa ruwa ya
Kuma ya da wala ban da cewa Ban zaci ba zai mutu.
wallahi. Ayo kuma Allah ya tuba ta gaban lazim wannan da
Ta ga wani ba ko me ya
a fa shi ma ya ga abin da aka yi. Kada yi biyu. Ya ce. Me ya solution? Me ya solution?
Ina ganin the best solution that ai wannan kawai in goya mashi. In ka ci kilomita 4 sai ka goya min sai na ci kilomita
Amma ba ka da hankali. Wannan ai mutumin da ya goya wannan kilomita 4 ya shiga uku. Ko ka ce?
Haka ne, amma kuma mantawa kai. Lokacin da muka je operation Rigar Fulani, ka san cewar da aka ci da ni ma saniya na goya ma?
Wannan different, wannan da bambanci. Wannan kar ka manta fa harbi aka yi wani wasu manya-manyan mullet wajen guda huɗu suka bata kan na duk guda da ne ashe kasan saniya na laɓe. Daga da wani sai na gare ta.
Haka ne.
Wannan
Wannan kafan da yake extending ammunition.
Madala!
Extending ammunition.
Shi ne kira escape and recapture.
Yanzu abin da nake tunanin gani. Ka san cewar wannan matsala ce babba. Dan sanda an san shi da cewar gyara ko baka gane ba ko kuma saiti a tsakanin al'umma. Wannan matsala sai ka goya ta.
Eh, ni wani bana son irin wannan. In za ki dinga cewa ku daina lullubi. Lulluɓe kan nan abu hadari. Ah! Ka ki da wannan fitan.
A'a, kaga wannan bata shafe ka ba.
Wannan nan to yi wai.
Wannan shine abin da ya shafe.
Eh, to gaskiya ne. Kaga da yake shegen matan da ta san abin da kulla.
Ina ba dai ba. Dai ba, dai ba. This is the bomb. Ai ka san dole da rinka.
Ya farfado ai. Ya farfado.
To san aikin da ruwa
Ya farfado ai.
Haba. A baiwar Allah. Keep quiet. Don't cry again. Do you hear me?
Sun kashe shi, sun kashe sun kashe. Ya samu matsala. Hawan jini ne, hawan jini ne ya hau. Haba.
Ofisa, wannan kumi ne ko?
Ai wannan ruwan shi ne abin da ai da kai
Ina ba ta. Wannan ai zai sha.
Ai dogon su mai.
Subhanallah, ai fitsari ma yake.
Ai ka gama komai. Ka gama komai ranka yi.
Saboda kana kai shi ba da najasa a
ciki. Haka ne.
Abin da ya kamata mu yi. Ba dai ya motsa ko?
Ai baya motsi.
Ai baya motsi.
Kai dan guda. Nesa. Ku tafi da shi asibiti. A je a yi checking ɗinsa. In and out. Sannan sai a dawo mana da shi. Amma za mu ajiye hular shi saboda evidence. Evidence.
Haka ne. A yi bincike.
Evidence.
Mutuwa ne oga?
Likita ne zai tabbatar.
A'a yalla bai.
Kar mu je fa wannan bayan Allah buhu ne aka sa.
Stop! Likita ne.
Kai da yana magana ka ji sha sha sha. Abin da muka ce ayi kawai shi za yi.
In Allah ya yarda. A gabatar Allah ya yarda.
A je da shi.
Ku tafi ku biyu.
To ai ƙoƙari a dubi kafaɗa abu umarnin abin da muka faɗa. Wanda ba bai mata biyayya ba ba fa zai samu.
Ai ba zai je ko ba. Sai a ba ka ba ga ka ba ga. A yana bai akwai magana. Dole sai sun tafi da ruwa. Haka da ruwan ne sai ka kai sai a ɗaukar ka aka ce ruwa. Ka ɗaukar ruwa. Ko ya ji motsi ka fara da ka ji motsi. Da ka ji motsi ka yayyafi kawai. Ai da ka ji motsi kawai ka yayyafi.
Idan kun je wannan ruwa ba hanya sai ku yanke. Ku san wani mari. Ya wata ban shekara. Daga ban shekara sai ku koma ta wata madobi. Sai ku karkato sai ku dawo ɗaurayi. Daga ɗaurayi sai ku ɗauki hanyar ta mutane.
A daga dai ɗaurayin ku a ce muna da ma'aikaci wanda ya samu matsala a kwakwalwarsa.
A hanyar ba kowa kuke nuna musu ba.
Ina talking, kana talking?
Okay, sir.
Ina talking, kana talking?
Sorry, sir.
Eh, ya ba ku mai rake.
Abokina, ka auna mana arziki.
A'a, ai kai baka gane wannan ba.
Dan nan fa Allah ne taimake mu. Tsakaninsa da shiga lahira da kilomita 3 ba.
Eh.
Da Qur'ani. Saboda kaga nan har yanzu nan na ciwo yake.
Nan ɗina Yanda ka san na da ki akwati irin na da.
Magashin fa aka yi masa. Ai ka taimaka.
Ai wannan ruwan ya taimaka. Ka san wani lokaci shi aikin na ɗan sanda. Aiki ne wanda kullum kana sake samun wake
Wani
wani working experience. Ai shi ne kawai.
Samun sa.
Ta na ce dole sai an zuba ruwa tukunyan nan saboda mutane suna.
Sai Allah. Allah sai Allah. Kaji.
Ina
Abba bai da zaka biya ni. Allah zaka biya ni. Inda wannan shegen ne. Ni wai a ce wai a samu ma a mata rasuwa. Ba ta rasuwa. Kullum ma Allah ne ina police station ɗin nan. Ya hana mu sakewa. A ina magana da yare ne. Kai kai mai baran ku in ka sake shigowa nan gurin wallahi ya tafi ai ba gidan uwarka ba ne. Ana ji dan
What do you mean? Ga hanyar zuwa Maka, ga hanyar zuwa Madina. Ka ɗauke zuwa hanyar Kano. Hanyar Kano uwarka? Wai hanyar Kano za ka bi? To shikenan, ga hanyar Kano. Kuma wanda ya zo a je maka masa sari shi kamar sai ne mana faɗa. Ka mutunci. Ci mana mutunci. Kai ka ci mana mutunci. What do you mean ka mutunci, kai ka mutunci?
Aikin banza, aikin wofi, an jika ba tsame ba. Ka zo ka samu kare a gaba ka ne mana wai kan mutunci, kan mutunci, kan mutunci. To me za mu ci? Kai ba cin har ta kai ba. Sai ka ce yayanka. Aikin banza ma da aikin wofi. A ke Sakina. Sakina.
Na'am, menene kake ta faman kira na kaman bashi kake bi na?
What do you mean da cewa kaman bashi nake binki?
Dama jiran ka nake ka dawo. Dan abun da kake min ya fara isata. Kanuna da sun zo gidan nan sai ka ce bana nan, haka kwanaki kai min, haka yau ma kai min. Abun nan ya fara isata fa.
Dole ne in ce musu ba kenan. Idan mutum zai zo nan gidan ya ce gidan Sakina sau 100, zan ce ba kenan. Zan ce ba gidan ba ne. Amma in za a ce Hayatu, ƙofar Hayatu, gidan ƙofar Hayatu ake nema, zan shiga gidan. Amma ba wani ɗa da zai zo nan gidan ya ce wai yana neman gidan Sakina. Ke ce ke ce ki gina gidan?
Lallai gidan ƙofar Hayatu.
Good. Please, we are looking for Ƙofar Hayatu's house. Nace, here is the house. But anybody come to my house and say he's looking for a Sakina, I will send him away.
Mungo Park.
Of course. Lokacin da muka makaranta a 1849, ga kujera ta, ga kujerar Mungo Park.
Makarantar lardi da aka buɗe. Farkon makarantar lardi 1885 mu muka fara buɗe ta. Ga kwankwason na ga kwankwason Lugard. Ai, Mungo Park. Da zai tafi yaƙi ma sai da ya ce min, Hayatu, na ce na'am, zan tafi yaƙin shiga duniya, ce sai an dawo. Ki mana ki mana wani zance. In man wani wasi aza idan na faɗan magana ki dinga ofe. Kin fahimta? Ina abinci na?
To ban girka ba. Ka siya ka kawo ne?
What? A wata ta mutunci na hana na abinci. Sannan zo sun gida ma ba ki gama ba? Ba girka ba ko? Ba ki girka ba ko? To ko yanzu zan tashi in girka ki. Yanzu nan. Ina abinci na? Ka ji wulaƙanci. Can ba a gama ba. Eh, can gama an gama sun cinye. Nan kuma na zo ba gama ba. Tashi hankali.
Yallaɓai, na zo ne akan kes ɗin wannan yaron da ake yi akan wannan matsalar da ta faru. Ina son kuma wannan kes ɗin, yallaɓai, ba na son ya je kotu. Ina son ya mutu a nan, a san yadda za a yi dai, domin zuwansa kotun matsala ce ga siyasa ta a yanzu.
Haka ne. Kuma kaga kai mutum sananne ne, kana da jama'a da yawa, bai dace a ce siyasa ka ta taɓa ko?
Yawwa, yallaɓai.
To yanzu ya kake so mu kenan?
To abin da nake so dai a yi, yallaɓai, ina son duk runtsi, duk gumu, duk wahala, yallaɓai, a samu kes ɗin nan ya mutu a nan gurin ba tare da an kai shi can ba, tunda dai abin nan ya riga ya faru.
Haka ne.
Abin ya yi kyau, yallaɓai.
Yallaɓai ai. Wannan na ne? Kuɗi. Eh, kuɗi ne. Kuɗi na me?
Mu da yadda za a yi maganan nan dai ta mutu dai daga nan, ba sai an samu an kai ta can ɗin ba.
Na wajen jiwa ga kuɗinka. Ka san wani yake son tambaye ka? Shin me yasa komai na ƙasan nan kuke so a riƙa yin kashe mu raba a kai? Har rayuwar mutum yanzu sai an yi kashe mu raba a kai? Eh?
To amma yallaɓai, abin nan ya riga fa ya faru ba ko? Kuma ni ina son kes ɗin nan a samu a yi shi nan ɗin, ba sai tare da ran wani ya ɓaci ko kuma wani abu ya zo ya faru wanda ba za a ji daɗin shi ba.
Abu ya faru, ba ƙarya ba ne. Tunda ya faru, sai ka bari a yi hukuncin da ya dace da abin da ya faru. Yaro ya aikata laifi. Laifin nan kuma da ya aikata akwai hukunci da shari'a ta tanadar mai. Sai ka bari a mai wannan hukuncin. Yanzu wannan da 'yarka ce wani ya mata fyaɗe. Za ka so a ce an ba da kuɗi an saki wannan mutum?
Wannan abun fa, yallaɓai, idan ya fita zai taɓa mutunci na. Ko ba haka ba ne? Zai taɓa kuma siyasa ta. Ka san kuma yadda lamarin nan zai iya zama, yallaɓai.
Kaga, ba wani abu da za ka faɗa, honorable. Mutuncin ka ne kawai idan ne baka damu da mutuncin ka. Ita ya ce ga wani, uwa ga wani, ƙanwa ga wani, ya ga wani. Duk waɗannan mutanen baka tsaya ka duba su ba, kanka ke duba. Kun san matsalar ba ka san kowa. Ka ɗauki kuɗin ka bar masa. Laifin da ya aikata sai a hukunta shi a kan.
Ka ɗau kuɗinka ka fita daga ofis nan na ci. Honorable Danjuma.
Mai girma gwamna.
Fita mana daga office, get out of my office. Yes, get out. Kai kuma zero ko? Ko ba ka wace tare ku? Za ka ga zero. Ɗauke shi kamar shi sa. Abin da ke so ki yi. Wannan abu ya riga ya faru, amma na tabbatar miki da cewa sai an bi miki haƙƙi.
Na gode, yallaɓai.
Komai wallahi ai aiki. Zaki.
Hayya, ku baki dan Pasta Beka. Ayya.
Sinadarin Pasta Beka.
Sinadari mai inganci.
Sinadarin Pasta Beka.
Mai gyara fulawa ta yau daɗi.
Sinadarin Pasta Beka.
Buredi ya kyau ya laushi.
Sinadarin Pasta Beka.
Masu gidan buredi gana kuwa.
Sinadarin Pasta Beka.
Masu fanke gana kuwa.
Sinadarin Pasta Beka.
Masu gurasa gana kuwa.
Sinadarin Pasta Beka.
Shi zai gyara taka.
Sinadarin Pasta Beka.
Ya karo don kwanta.
Sinadarin Pasta Beka.
Sinadarin Pasta Beka. Masu kuje ku neme shi. An haɗa shi da inganci. Hayya. Eh, sinadarin Pasta Beka.
An haɗa shi da inganci.
Mai gyara fulawa ta yau danko da kamshi ba shakka.
Sinadarin Pasta Beka.
An haɗa shi da inganci.
Mai gyara fulawa ta yau danko da kamshi ba shakka.
Eh, sinadarin Pasta Beka an haɗa shi da inganci. Mai gyara fulawa ta yau danko da kamshi ba shakka.
Iya, sinadarin Pasta Beka an haɗa shi da inganci. Mai gyara fulawa ta yau danko da kamshi ba shakka.
Iye, masu amfani da tablet kun sani ai an yi hani.
Sinadarin Pasta Beka.
Shi yasa aka yi Pasta Beka da yanzu nake nuni.
An haɗa shi da inganci.
Dan kare lafiyar al'umma kar ta yi rauni.
Sinadarin Pasta Beka.
Shi sinadarin Pasta Beka ka saka ɗan ya gyara fulawar ka.
An haɗa shi da inganci.
Masu gidan biredi ku zo ku siya don kyautatawa al'umma.
Sinadarin Pasta Beka.
An haɗa shi da inganci.
Mai gyara fulawa ta yau danko da kamshi ba shakka.
Zai sanya fulawar ka ta yo danko ta yo auki.
Sinadarin Pasta Beka.
Kuma in an kai biredi da shi zai daɗe abin ban mamaki.
An haɗa shi da inganci.
Sinadarin Pasta Beka a gun fulawa ya zama to sarki.
Sinadarin Pasta Beka.
Kai dai gwada amfani da shi za ya saka ka yau shauki.
An haɗa shi da inganci.
Fulawa ta yau auki ka samu riba ba shakka.
Sinadarin Pasta Beka.
An haɗa shi da inganci.
Mai gyara fulawa ta yau danko da kamshi ba shakka.
An yau shi a sachet ne.
Sanda da
Allah mana magafara.
Me ya faru? Wa ya taɓa mini kai?
Ban sani ba. Na ce miki ban sani ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ki ji tsoron Allah. Ki tuna zaki mutu.
Ban gane in ji tsoron Allah ba. Wace ce ke?
Dan Allah wace ce? Dan Allah wace.
Kamfanin SMR Media Concept suka zo muku da sabon labari na ban al'ajabi. Me ya faru?
Gaya mana menene ke faruwa.
Mene Musulma yake azabtar da ni da abin da ban san na aikata ba?
Komai ya farko zai yi ƙarshe. Ki ɗauki wannan abin jarrabawa ga Ubangijinmu.
Duk abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara wa ɗan adam sai ya ɗauke shi a matsayin shine kaddararsa ta jarrabawarsa ta rayuwa.
Lalle ku akwai lauje cikin naɗi.
Tsangwamar da mijinta ya sa mata shine ta rasa dalilin me ya faruwar haka. Kiyayyar da mijinta yake mata ta rasa dalilin menene faruwar haka. Shin menene daban tsakanin biri da kuma ababasa? Me ya faru?
Ta fi kowa sanin me yake faruwa.
Ban san komai ba.
Ya za ku dinga rena mana hankali? Komai da mu mutanen banza, mutanen wofi kenan.
Wallahi idan baka kuskura ka fito da maganan nan ka faɗi abin da Nabila take maka ba, in kai wasa zan tsine maka.
Me kuma ya zafi haka?
Me ya faru? Samar da labari Awal Uba Kwakwatawa, tsada labari Kawu na Lagos Kabara, shiryawa Awal Uba Kwakwatawa.
Wannan wace irin jarabawa ce?
Sha sha sha, mara mutunci, wawiya, butul kawai.
Ai kai ne da kanka ka samu ɗanyen kara ka daki kanka da shi, kawo ku dole ka ji zafi.
Me ya faru? Ba da umarni Salisu Ma'azu Rijiyar Zaki. Sai ku subscribe ku danna mana karawa a YouTube channel mai suna SMR Media Concept. A nan ne kadai wannan shirin zai riƙa zo muku. Tabbas bincike ne kaɗai zai baka dalilin ganin tsangwama da kuma ƙiyayyar da mijinta ya mata a dare ɗaya kuma a lokaci ɗaya. Mai ya faru?